إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, كل محدثة بدعة, كل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر 3 13 12 ga watan Ramadan, ranar Talata 12 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1441. Ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Suratul A'raf. Jiya mun ji aya ta 54 a cikin wannan sura, inda Allah ke cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalq wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Mun ji abin da wannan aya ta kunsa a gurguje, inda muka ji cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard, labari ne Allah yake ba mu na wannan duniya da abin da ke cikinta, sama da ƙasa, da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, cewa Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halicce su ya kuma samar da su, wanda wannan na nuni zuwa ga cewa shi kaɗai ne abin bauta. Yana nuni zuwa ga cewa shi kaɗai, yana nuni zuwa ga samuwar shi, yana nuni zuwa ga ayyukan shi, yana nuni zuwa ga cancantuwar bautar shi, yana kuma nuni zuwa ga yana da sunaye da sifofi kammalallu cikakku waɗanda ba su daidai da na halittu. Don da ganin samman nan da ƙasai da abubuwan da ke cikinsu, kai ka san ba su suka samar da kansu ba, ka san akwai wanda ya samar da su. Kamar yadda takon raƙumi yake nuni zuwa ga akwai raƙumi, haka gine-ginen da ake yi suna nuni akwai magina. To haka sama da ƙasa da abin da ke cikinsu suna nuni zuwa ga wanda ya halicce su, shine Allah mai girma ɗaukaka. Kuma wannan na nuni zuwa ga samuwarsa da ayyukansa da sifofinsa da sunayensa da kuma kasancewa shi kaɗai cancance bauta. Sannan muka ji cewar Allah fi sittati ayyam, wayannan kwanaki da Allah ya ce ya halicci sammai da kasai a cikinsu kwana 6. Wayannan kwanaki duk da sun zo da nakira a nan, to kwanaki ne irin wanda muka sani masu awa 24, ba irin kwanakin da Allah ke cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ba irin wa'ancan kwanaki ba ne na lahira da Allah ke cewa yini ɗaya yana daidai da shekara 1000, irin kwanakin da muke da su a nan duniya. To kwana a can daidai yake da shekara 1000 ta duniya. To nan da Allah ya ce ya halci sammai da kasai cikin kwana 6, to ba irin wa'ancan kwanakin yake nufi ba na lahira, irin wa'annan kwanaki na duniya da muka sani. Sannan mun ji hikimar halittar wa'annan halittu cikin wa'annan kwanaki, tare da cewa Allah mai iko ne akan ya halicci duniya da abin da ke cikinta, sammai da abin da ke cikinsu, kasai da abin da ke cikinsu, da abin da ke tsakaninsu a cikin kyaftawar ido ko ƙasa ma da haka. Domin inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun.
Amma Allah ya halicci sammai da kasai a cikin wannan kwanaki domin ya nuna mana bin al'amurra sannu a hankali, rashin garaje, rashin gaggawa. Allah ya koyar da mu wannan. To shi yasa ya halicci wa'annan halittu a cikin wa'annan kwanaki guda shidda. Sannan kuma Allah mai girma da ɗaukaka cikin kwanakin nan shidda, ƙasa ita ke da kwana 4 cikin shiddan, ragowar kwana 2 sama take da su. Ita ƙasa an shimfiɗa ta, an halicce ta, an shimfiɗa ta cikin kwana 2. Sannan aka jeho da duwatsu suka zama turaku a kanta, aka fitar da tsirrai da sauran abubuwan da mutane suke amfanuwa da su na ci da sha, aka fitar da su a cikin ƙasa. Da aka sai ƙasa ta samu kwana 4, kwana 2 su ne na halittarta, kwana 2 na fitar da abubuwan amfaninta da tsayuwarta. In ka haɗa sai zama ita ƙasar an yi ta cikin kwana 4, ita kanta da abubuwan da ke cikinta. Sama kuma take da ragowar sauran kwana 2. Da haka cikin kwana 6 ɗin nan sama ke ta ɗauki kwana 2, ƙasa kuma ta ɗauki kwana 4 in ka haɗa kwana 6. Sannan Allah ce thumma stawa ala al'arsh, sannan Allah ya daidaita kan al'arshi, wanda wannan ɗaya ne daga cikin sifofin Allah, sifofin Allah na aiki. Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci al'arshi, ya kuma daidaitu akan al'arshi. Shi da kanshi ne yake saman al'arshi. Da haka wannan yana tabbatar mana da wannan sifa ɗin. Sannan mun ji ma'anar istawa idan aka yi ta'addinta da ala, kamar yadda ya zo a cikin wannan aya. Mun kuma ji ma'anarta idan aka yi ta'addinta da ila, kamar yadda ya zo a cikin ayatul baqara, ayatul da ke cikin suratul baqara. Mun kuma ji in ta zo ba ta da ta'addin komi abin take nufi. Sannan mun ji al'arshi a larabce ga abin da yake nufi. Sannan a dunkule in an ce al'arshi ana nufin rufi wanda ya rufe duniya da halittu gaba ɗai. A larabce kuma ana nufin gadon mulki. Sannan mun ji cewa wannan aya ba ta da rikici, cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. Daidaituwa tana ɗaukar ma'anoni guda huɗu da su ne salaf suka fassara istiwa. Ko dai ala shi ne na farko, irtafa'a na biyu, sa'ada na uku, istaqarra na huɗu. Wa'annan su ne abubuwa guda huɗu da salaf suka fassara istiwa'i da su: ala, wartafa'a, wa sa'ada, wastaqarra. Duk wata fassara wadda ba wannan ba ga istiwa'i kuskure ce, kuma ta saba ma harshen larabci. Laraba ba su san kalmar istiwa'i da wata ma'ana banda wa'annan ma'anoni guda huɗu ba. Ala ya ɗaukaka, irtafa'a ya ɗaukaka, sa'ada ya hau, istaqarra ya hau, duka ko ya daidaitu. Wa'annan su ne ma'anonin wa'annan kalmomi: ala, wartafa'a, wa sa'ada, wastaqarra. Shine abin da aka samu daga salaf rahimahumullahu ta'ala sun fassara istawa da shi. Fassara istiwa da ma'anar istaula, wannan ba ko fassara ce har a harshen larabci. Ba inda kalmar istiwa take ɗaukar istaula, babu. Daka maƙiyan Allah ne, maƙiyan addinin Allah ne suka juyar da wannan kalma, kamar da Allah siffanta Yahudawa da irin wannan mummunan aiki, yuharrifuna al-kalima min ba'd mawadi'i, suna canza kalma daga yadda take. To cewa istawa a fasara shi da istaula, wannan mummunan fasara ce wanda suka yi ta sun yi ne don su kore ma Allah wannan sifa ta daidaito akan al'arshi, wanda babu wani cikin halittun Allah da aka taɓa yi a baya wanda ya taɓa musunta wannan sifa. Kafirai duk da kafircinsu, Yahudawa duk da kafircinsu, Kiristoci duk da kafircinsu, dukkanin sun haɗu akan yadda da cewa Allah yana sama ya daidaita kan al'arshi. Sannan mun ji cewa istawa ɗin nan yadda Allah ya siffanta kanshi da ita, ya kuma siffanta wasu halittun shi da ita. To siffanta Allah da ita saboda kammaluwa Allah ne, Da cikar girmansa, kuma daidaituwa ce wata keɓance shi shi kaɗai, ba wanda ya san yadda take sai shi. Amma siffanta wasu daga cikin halittun Allah da Allah ya yi da istiwa, kamar cewa Allah litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum alaykum thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi. Wannan wani abu ne da yake daidai da halin dan adam. Haka cewa Allah fa idza stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulk, haka cewar Allah wastawata ala al-judi. To wannan duka sifa ce wacce dace da halin dan adam, amma siffar istiwa'in Allah sifa ce wacce dace da girmansa da kammaluwarsa. Sannan Allah ya faɗi sauran ayoyi da suke nuni zuwa ga kammaluwarsa da cancantosa ga bauta. Shine abin da muka ji a ƙarshen wannan aya: yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hadithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amri ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. To ba mun ji wannan shimfiɗa game da wannan aya, sai kuma jin abin da Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya faɗa wajen fassara wannan aya. قال ابن كثير رحمه الله: يخبر تعالى بأنه خالق العالم. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya ce wannan aya inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard har zuwa ƙarshen ta, Allah ne yake ba mu labari na wannan duniya, samawatihi wa ardihi, sama duniya da samman da suke samanta da kuma ƙasa da ƙasan da ke ƙasanta, wa ma baina zalika, da abin da ke cikin da abin da ke tsakanin wayannan. Allah ya halice su fi sittati ayyam, a cikin kwana shidda, kama akhbara bi dhalika fi ghairi ma ayatin min alquran, kamar yadda Allah ya ba da labarin wannan a wasu ayoyi daban-daban na alqur'ani. Wa sittatul ayyam, kwana shidda da Allah ya faɗa a nan, hiya al-ahadu wal ithnain wal thulatha wal arbi'a wal khamis wal jumu'a. Wa'annan su ne kwanaki shidda da Allah ya halicci sama da su ko kuma sammai da su da kasai. Ya halicci sammai da kasai a cikinsu. Sun fara da ranar Lahadi, suka ƙare da ranar Juma'a, ranar Asabar da Lahadi, ranar Lahadi kai da Litinin, Talata, Laraba da Alhamis da Juma'a. Wa'annan su ne kwanaki shidda da Allah ya halicci sammai da kasai a cikinsu. Wa fiha ijtama'a al-khalqu kulluhum. Juma'a kuma a ranar Juma'a ne Allah ya haɗa halittun nan gaba ɗaya, ya gama halittar sama da ƙasa da abin da ke cikinsu. Wa fiha khuliqa Adam, wa fiha khalaqa Adam alaihi salam. Kuma a cikin wa'annan kwanaki ne Allah ya halicci annabi Adam. Wa ikhtalafu fi hadhihi al-ayyam. Sannan malamai sun yi saɓani, malaman tafsiri, a cikin wa'annan kwanaki, hal kullu yawmin minha ka hadhihi al-ayyam? Shin wa'annan kwanaki shidda da Allah ya ce halicci sammai a cikin su da kasai, kwanaki ne irin wa'annan namu masu awa 24? Kama huwa al-mutabadaru ila al-adhan, kama yadda wannan shine farko abin da mutum zai fahimta in an ce Ubangijinku ya halicci sammai da kasai a cikin kwana shidda, duk mai hankali wa'annan kwanakin na duniya zai ɗauka. Au kullu yawmin ka alfi sanatin, koko kowane yini daidai yake da irin yinin lahira, yini guda na lahira yana daidai da shekara 1000 ta duniya. To irin yinin lahira mai daidai da shekara 1000, yini guda yana daidai da shekara 1000 ta duniya, irin wannan yinin Allah ke nufi cikinsu ne halicci sammai da kasai. Kama nassa ala zalika Mujahidun, kamar da shi Mujahid, ɗaya daga cikin malaman tafsiri kuma ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, shi abin da ya fasara kenan, cewa kwanakin nan shidda kowane kwana cikinsu daidai yake da yini, daidai yake da shekara 1000 ta duniya. Amma kamar da muka ji a baya, magana ingantatta, kwanaki ne irin waɗannan masu awa 24, irin su ne Allah ya halicci sammai da kasai a cikinsu. Wal Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma Imam Ahmad bin Hanbal abin da ya faɗa kenan, abin da Mujahid ya faɗi shi ya faɗi, ya ce irin kwanakin lahira ne.
Wanda yini guda na lahira ko kwana guda na lahira daidai yake da shekara 1000 ta duniya. To irin su ne Allah yake nufi a nan. Wa ruwa zalika min ruwayat Dhahhak an Ibn Abbas, kuma an ruwaito wannan daga ruwayar Dhahhak daga Abdullah ibn Abbas. Shi Abdullah ibn Abbas a ruwayar Dhahhak abin da ya faɗi kenan. Wa amma yawm as-sabt falam yaqa fihi khalqun, amma ranar Asabar Allah bai yi halitta a cikinta ba. Wa ranaku shidda su kaɗai Allah ya yi halittu a cikinsu. Li'annahu al-yawm as-sabi', domin ranar Asabar ita ce yini na bakwai cikin kwanakin mako. Wa minhu summiya as-sabt, kuma da wannan ne aka samu sunan as-sabt, kasancewa Allah bai halitta a cikin yinin ba. To rashin yin halitta a cikin ranar Asabar ba ai komi, Allah bai halitta komi ranar Asabar ba, to wannan yasa aka samu ranar asabt. Saboda kalmar sabt tana nufin alqata, yankewa, wato ranar yankewa, kamar ka ce ranar yanke aiki. To sai ranar Asabar aka sa mata ranar sabt domin Allah ya yanke yin halitta a cikin wannan ranar. Wa amma alhadith alladhi rawahu al-imam Ahmad fi musnad haythu qala حدثنا حجاج حدثنا ابن جريج أخبرني إسماعيل بن أمية عن أيوب بن خالد عن عبد الله بن رافع مولى أم سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي فقال. Amma hadithin da Imam Ahmad ya fitar wanda ya ruwaito da wannan isnadi har zuwa ga Abu Huraira, Abu Huraira ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannuna, faƙala sai ya ce mani khalaqa Allahu turbata yawm as-sabt, ya ce mani ya kai Abu Huraira, Allah ya halicci turbayar ƙasa ranar Asabar, wa khalaqa al-jibala fiha yawm al-ahad, ranar Lahadi kuma ya halicci duwatsu, wa khalaqa ash-shajar fiha yawma al-ithnain, ranar kuma Litinin Allah ya halicci itace, wa khalaqa al-makruha yawm al-thulatha, ya kuma halicci abubuwan ki ranar Talata, wa khalaqa an-nura yawm al-arbi'a, ya kuma halicci haske ranar Laraba, wa batha fiha ad-dawaba yawm al-khamis, sauran dabbobi Allah ya halicce su a ranar Alhamis, wa khalaqa Adama ba'da al-'asr yawm al-jum'a akhir al-khalq, sannan ya halicci Annabi Adam wanda shine ƙarshen halittun Allah a cikin wayannan kwanaki, ya halicce shi ranar Juma'a bayan sallar la'asar, wa fi akhir sa'atin min sa'atil juma'a, kuma sa'a ƙarshe ta Juma'a, fi ma bainal asri ila al-layl, tsakanin la'asar zuwa dare. Faqad rawahu Muslim ibn al-Hajjaj. To wannan hadisi kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, Muslim ibn al-Hajjaj shi ma ya fitar da shi a cikin Sahih, fi sahihihi, wannan Sa'i min ghairi wajhin, haka Imam an-Nasa'i ma ya fitar da wannan hadisi ta fuskoki daban-daban, an Hajjaj, daga Hajjaj, wa huwa ibn Muhammad al-A'war, shine Hajjaj ibn Muhammad al-A'war, an Ibn Jurayj bihi, daga Ibn Jurayj, da wannan hadisi da muka ji da wannan isnadi. Wa fihi isti'ab al-ayyam as-sab'a. Kaga cikin wannan hadisi kaga an faɗi halittu Allah ya yi su ne a cikin kwana 7 gaba ɗai, madadin kwana 6 da muka ji a cikin aya. Shi wani hadisi sai nuna har Asabar ma an yi halitta a cikinta. Don haka halittar da Allah ya yi a wannan lokaci ta ƙunshi kwana 7, mako guda. Wallahu ta'ala qad qala fi sittati ayyamin, amma shi Allah cewa yi cikin kwana 6, hadisi ko yana cewa cikin kwana 7. ولهذا تكلم البخاري وغير واحد من الحفاظ في هذا الحديث. Dan haka Imam al-Bukhari da wasu malaman hadisi ƙwararru fitattu mahaddata masana hadisi suka yi suka ga wannan hadisi da ya ce cikin kwana 7 aka yi halittun nan da muka ji. Wa ja'aluhu min riwayat Abi Huraira an Ka'ab al-Ahbar wa laysa marfu'an. Suka ce wannan hadisi ba hadisin Annabi ba ne, wato ba magana Annabi bace, ruwaya Abu Huraira ce daga Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar kuma yana ɗaya daga cikin Yahuda da suka musulunta, malaman Yahuda da suka musulunta suna da nasu labarai da suka karanta.
To Abu Huraira ya rawaito wannan magana ne daga Ka'abul Ahbar, ba daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu marwaita suka yi kuskure suka jingina hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali ruwayar Abu Huraira ce ba daga manzon Allah ba, ruwayarsa ce daga Ka'abul Ahbar. Wallahu a'lam. Wa amma qawluhu thumma stawa ala al-arsh, amma cewa da Allah yayi sannan ya daidaita akan al'arshi, falin nasi fi hadha al-maqami maqalatun kathira. Mutane sun yi maganganu da yawa wajen fassara wannan jumla a cikin wannan aya. Laisa hadha mawdi'u bastiha, ba nan ne wurin fayyace wannan magana ba. Mu faɗi abin da malaman bid'a suka faɗi game da wannan aya. To wannan wuri ba wurin da za a yada magana ba ne. Wa inna ma yuslaku fi hadha al-maqam madhhab as-salaf as-salih. Madhhabar salaf ita ce za a bi a wajen wannan mukami, tunda abin da salaf suka faɗi wajen fasarar Qur'ani shine manufar Allah kuma shine tafsirin Qur'ani. Amma abin da yan bid'a suka faɗa game da Qur'ani ba shine fasarar Qur'ani ba, ba kuma shine magana Allah. Nan kuma muna magana ne kan fasarar Qur'ani. To da haka sai mu tsaya kan abin da salaf suka fasara wannan jumla a cikin wannan aya da shi, sai mu tattara duk abin da 'yan bid'a suka faɗa mu jefar da shi. Sai wani wasu littattafai na bayanin aƙida, to nan sai mu faɗa abin da 'yan bid'a suka faɗa sai mu mai musu da martani. Amma nan tunda ana tafsirin Qur'ani ne, to ba za a kawo maganar 'yan bid'a ba, sai da a tsaya ga maganar Ahlus sunna. Da haka ya ce ma mutane sun yi maganganu daban-daban daban-daban masu yawa ƙarƙashin wannan aya. Ya ce amma nan ba nan ne wurin shimfiɗa su da faɗarsu daki-daki ba. Kawai abin da za mu yi, mu tsaya ga abin da salaf suka faɗa, kamar Malik wal Auza'i wal Thauri wal Layth ibn Sa'ad wal Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahoya wa ghairihim min a'immatil muslimina qadiman wa haditha. Yace to wayannan maganar su za mu kawo, mu kawo maganar Imam Malik ya fassara istiwa'i, wanda wannan fassara ga ta nan muna karanta cikin risala, ita ce fassara Imam Malik. Dan mai risala shine ƙaramin Imam Malik. To abin da babban Imam Malik ya fassara istiwa'i gashi nan muna karanta a zauruka cikin risala. Mai risala na cewa wa annahu fawqa arshihil majidu bi dhatihi wa huwa bi kulli makanin bi ilmihi. Shi Allah da kanshi ya daidaita kan al'arshi, ilimin shi yana ko ina. To wannan fassara da ke cikin risala ita ce fassarar magabata salafus salih, sahabbai da duk wanda suka bi ba su da kyautatawa. Da haka Imam Malik ya ce sahun su za mu bi, fassarar su za mu bi, ita ce daidai. Malik da shine Imam Malik da Imam al-Auza'i da Imam al-Thawri da kuma Al-Layth ibn Sa'ad da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Ishaq ibn Rahoya. To fassarar su za mu bi ga cewar Allah thumma stawa ila samai, kamar yadda fassarar su muke bi a cikin Qur'ani gaba ɗaya, da kuma sauran malaman musulunci da suka tsaya kan sunna ba su fanɗare suka je bidi'a ba, maganganunsu na da da na yanzu. Wa huwa imraruha kama ja'at min ghairi takyifin wala tashbihin wala ta'tilin. Shine gudanar da wannan aya, fassara wannan aya kamar yadda ta zo, yadda Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. Muka ce ma'anar daidaita kamar yadda salaf suka fassara, ala wartafa'a wa sa'ada wastaqarra. To mu faɗa haka, mu ce Allah shi da kanshi ne ya daidaita kan al'arshi, ba jinkan shi ba ne, ba rahama shi bace, shi da kanshi ne. To mu faɗi wannan ba tare da kamantawa ba, kada mu yi takayifi, wato kada mu yi tambaya mu ce ya daidaita, dan hankali bai iya gano yadda ya daidaita, kamar da hankali bai gano hakikanin shi Allah yadda yake, dan ba komai Allah ya sanar da mu game da kanshi ba. Abinda Allah ya so mu sani game da kanshi ya sanar da mu, to cikin shi akwai cewa yana sama ya daidaita kan al'arshi.
To mu yadda da wannan, mu faɗi wannan, mu kudurce wannan, mu yadda da wannan, mu yi iman da wannan, ba tare da tambaya da cewa yaya daidaita ba. Wala tashbihin, ba kuma tare da tashbihi ba, kada mu kamanta daidaituwan mu da daidaituwar shi. Wala ta'til, kada kuma mu bata daidaituwar mu, daidaituwar shi da daidaituwar mu, kar mu ce bai daidaita ba kai, kar mu faɗa haka kamar da yan bid'a suke faɗa. Wa zahirul mutabadiru ila al-adhani ila adhanil mushabbihin manfiyun anillah. Sannan duk yadda kwakwalwarka za ta yi maka tunanan ga yadda Allah ya daidaita, to wannan tunanin korarren tunane ne, ba haka Allah ya daidaita ba. Kaga idan nake zaune kan kujera, ba haka Allah ya daidaita ba. Yadda ake zama a kowane abun zama, ba haka Allah yake ba. Duk yadda tunaninka zai baka zaune yake, kwance yake, gincire yake, miƙe yake, gurfane yake, duk ba haka yake ba. Duk wani tunane da hankali zai iya lalabowa ya yi tunanin ko haka yake, to ba haka yake ba. Fa inna Allah la yushbihuhu shay'un min khalqi, domin Allah ba abin da ke kama da shi a cikin halittunsa. Kamar da Allah ya ce laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, ba wani abu tamkarsa, shi mai ji ne mai gani. Kaga jin shi da ganin shi ba irin na halittu ba ne. Haka daidaituwarsa akan al'arshi ba irin ta halitta bace. Bal al'amru kama qala al'a'immatu, yadda al'amarin yake kamar yadda malaman suna suka faɗa. Minhum Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai, cikin su akwai Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai, Sheikh al-Bukhari, malamin Imam al-Bukhari, ya ce man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafara, wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafara. To ku kiyaye wannan magana da kyau, ku haddace ta, ku fahimce ta da kyau, don ku guje mu faɗawa cikin bid'a. Malamin Imam al-Bukhari cewa yayi man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafara, duk wanda ya kamanta Allah da halittunsa ya kafirta. Shi yasa Ahlus sunna suke cewa mu yi imani da sifofin Allah, babu kamantawa, ba misaltawa, ba tambaya ta cewa ya suke, babu kuma bata su. Mu yadda da yadda suka zo, mu faɗe su da Allah ya faɗe su, mu yadda kuma Allah ne shine hakan, mu tabbatar mashi da sifofin, sannan mu san cewa baya kama da halittunsa. Wanda ko ya kuskura ya kamanta Allah da halittunsa ya kafirta. Misali kamar wani ya ce yadda yake kaza haka Allah ke yi, ko yadda yake zama kan kujera haka Allah yake zama kan al'arshi, ya kafirta. Kuma ba wani Ahlus sunna da ya faɗa haka, sai mushabbiha wanda ba Ahlus sunna ba ne. Cewa da ake wai wani mutum wai ake wanda ake kira Ibn Batuta, wai ya taba zuwa ƙasar Sham a birnin Dimashq, wai ya ga Ibn Taymiyya yana huɗuba kan mimbari, wai sai Ibn Taymiyya ya sauko daga kan mimbari, sai ya ce wai haka Allah ke saukowa kamar yadda ya sauko kan mimbari. Wannan magana ƙarya ce. Mu a wurin mu Ahlus sunna wanda ya faɗi ta kafiri ne. Sannan Ibn Batuta ko da ya shiga birnin Dimashqa, Ibn Taymiyya na gidan yari, ina ya gan shi? Balle ya gan shi na huɗu ba, da ka ƙarya ce yayi. To Ahlus sunna ba su kamanta Allah da halittunsa, ba su kamanta wata sifa ta Allah da sifofin halittu. Duk wanda yayi haka kafiri ne, kamar yadda Hammad al-Khuzai yake faɗa. Abu Nu'aym bin Hammad al-Khuzai ya ce duk wanda ya kamanta Allah da halittunsa ya kafirta. Wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafara. Kuma wanda ya musunta abin da Allah ya siffanta kashi da shi ma ya kafirta. Abin da muke faɗa, Allah ya ce ya daidaita kan al'arshi, sai wani ya ce a'a bai daidaita kan al'arshi ba, mallaka al'arshi ne yayi, ya kafirta. Duk wanda ya faɗa ka ya kafirta. Wanda ya ce istawa sai ya fassara ta da istaula, ya jibinci al'arshi, ya mallake shi ko ya mamaye shi, wannan kafirci ne. Da haka duk wanda ya musunta wata sifa ta Allah, wannan ce ta daidaito akan al'arshi ko wata ce daban, to mutum ya kafirta. To haka malaman suna suka faɗa. Walaysa fi ma wasafa Allah bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihun, kuma babu kamanceceniya cikin dukkanin siffar da Allah siffanta kanshi da ita ko manzon Allah ya siffanta Allah da ita. Faman athbata lillahi ta'ala ma waradat bihi al-ayatu sariha, Duk wanda ya tabbatar ma Allah abin da ayoyi da suka zo karara suka siffanta Allah da shi, wal akhbaru sahiha, da kuma labarai ingantattu, alal wajhi alladhi yaliqu bi jalalillah, ya faɗa daidai da abin da ya dace da girman Allah, wa nafa anillahi an-naqais, ya kuma kore ma Allah tawaya, faqad salaka sabilal huda. To wannan mutum ya bi hanyar shari'a. Wanda ya siffanta Allah da abin da Allah ya siffanta kanshi da shi, duk ayoyin da suka zo na sifofin Allah, aya ce mai cewa Allah yana sama, kamar a amintu man fi sama'i, ya faɗi ya ta faɗa ya ce Allah na sama. Aya ce wata ce sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi, ko aya ce wata siffanta Allah da fuska, tabarakallazi biyadihi al-mulk, ko ta siffanta Allah da hannu ne, illa ibtigha wajhi rabbil a'la, ko ta siffanta Allah da fuska da sauran sifofin Allah gaba ɗai. To duk wanda ya faɗi abin da Allah ya faɗa game da kanshi na sifofi wanda suka zo a cikin ayoyi ko suka zo a cikin ingantattun hadisai, ya faɗe su daidai da abin da ya dace da Allah, bai kamanta Allah da wani ba, ya kore ma Allah abin da yake nakasa ne, to wannan mutum shi ya bi hanyar daidai. Kuma wanda suka yi wannan sai Ahlus sunna. Su kaɗai ne suka faɗi dukkanin sifofin da Allah ya faɗa a cikin ayoyin Qur'ani, suka faɗi dukkanin sifofin da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisai ingantattu, suka kore ma Allah da kasa, suka siffanta shi da girma, suka kore masa kamanceceniya da halittu. Sannan ba su cewa ya sifofin suke, ba su kuma kore su, ba su kuma tawili su juyar da su daga ma'anarsu, suna faɗar su daidai da abin da harshen larabci ke nuni a kan shi, daidai da manufar Allah, daidai da manufar manzon Allah. Kamar yadda Imam Shafi ya faɗa, amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi, amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi. To haka bai ya kasance, haka ya wajaba a cikin sifofin Allah gaba ɗaya. Duk abin da ya zo daga Allah mu yi imani da shi, duk abin da ya zo na sifofin Allah mu yi imani da shi, mu faɗe shi kamar da Allah ya faɗa akan manufar Allah. Haka duk abin da ya zo daga manzon Allah. Wa qawluhu, cewar kuma Allah da yayi, yughshi al-layla an-nahar yatlubu haditha, ay yudhibu dhalam hadha bi dhiya'i hadha. Allah madaukakin yana lulluɓe yini da dare, ya lulluɓe dare da yini, haka Allah ke yi. Ya yi amfani da duhun wannan ya rufe hasken wannan, ya yi amfani da hasken wannan ya rufe duhun, ya yaye duhun wancan. Wa diya'u hadha bi zalami hadha. Haka Allah ke yi ko yaushe, dare ya zo da duhun shi, yini ya zo da hasken shi. Kullum minhuma yatlubu al-akhara talaban hadithan, kuma kowanne suna neman dan uwan shi nema ta gaggawa. Da yini ya fara sai ga tafiya, dare na bi baya. In dare ya zo kuma yini ya zo ya ta nema, haka kowane yake maye gurbin wani. Ai sari'an la ya ta'akharu an hadithan, wato yana nufin sari'an, kowanne na neman dan uwan shi da gaggawa, ba mai jinkiri, bai yiwuwa wanda ya ci awoyin wani, sai abin da Allah ke yi na tsawaita wani akan wani. Bal idza zahaba hadha jaa hadha, in wanda ya tafi wannan ya zo. Wa hadha wa idza jaa hadha dhahaba hadha, haka suke, in wani ya tafi wannan ya cike gurbin sa, in wani ya tafi wannan ya zo. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce, wa ayatul lahumul layla naslakhu minhu an-nahar, aya ce gare su, ga dare nan muna shafe shi da yini. Fa idza hum muzlimun, sai ka ga mutane suna cikin duhu. Yanzu ga muna lokacin azhar, la'asar sai gari na ƙara duhu, in la'asar ta wuce gari ya ringa duhu, haka har yinin ya tafi duhu ya zo. Washamsu tajri li mustaqarrin laha, haka rana tana gudana zuwa ga matabbatatta. Zalika taqdirul aziz al alim, wannan ko kaddarawa ce ta wanda yake mabuwayi masani. Wal qamara qaddarnahu manazil, wata ko mun kaddara masa masaukai, kullun yana da masauki da yake sauka a cikin shi. Hatta hada kal urjun al qadim, haka zai fara da girma, ya fara yana ƙarami, ya cika, ya kuma ta ragewa har ya koma ƙarami. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala al-layla wala al-laylu sabiqu an-nahar. Rana ko dare baya, rana bata bai kamata ga rana ta riski wata, hakan dare Bai fuskan bai rikan yini. Wa kullun fi falakin yasbahu, kowannen suna tafiya a falakin shi. Fa qawluhu, cewa da Allah ya wallailu sabiqun nahar, ay la yafutu bi waqtihi yata'akhkhar an, ba wanda zai tsere ma wani ko ya zo kafin wani. Bal huwa fi atharihi la wasitata bainahuma, kowanne na gurbin wani, da wannan ya wuce sai wannan ya mai. Wanda hadha qala yatlubuhu hadithan, da haka Allah ya ce yana neman shi da gaggawa, kowanne na neman dan uwansa da gaggawa. Wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri, rana da wata kuma da taurari an samar da su, an horar da su da umarnin Allah. Minhum man nasab wa minhum man rafa. Cikin kira'ar wannan aya akwai kira'ar nasbu, akwai kira'ar rafu, wa kilahuma qaribul ma'ana. Ko duk wanda muka karanta ma'anar dai guda ce. Ai aljami'u tahta qahrihi wa taskhirihi wa mashi'atihi. Ma'ana ita ce duk wa'annan abubuwa din, rana da wata da taurari, suna ƙarƙashin wato buwayar Ubangiji da horewarsa da kuma ganin damarsa. Da ko ka ce washamsa wal qamara wan nujuma musakharatun bi amri, ko ka ce washamsa wal qamara wan nujuma musakharatin bi amri, duk wanda ka karanta yayi daidai, ko ma'anar ɗaya take, ita ce wannan da muka ji. Wali hadha qala munabbihan, da haka ya ce a nan yana faɗakarwa, ala lahul khalq wal amru, zai gwada maka komai nashi ne. Sai rufe da cewa ala lahul khalq wal amru, halitta da umarni duk na Allah ne. Ai lahul mulku wat tasrifu, mulki da tasrifi da gudanarwa, wato mulki da gudanarwa duk na Allah ne. Tabarakallahu rabbul alamin, Ubangiji ya girmama ya albarkatu, ubangijin talikai. Kama qala ta'ala, kamar da Allah madauki sarki ya ce, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To Allah shi ke gudanar da wa'annan. Sannan Ibn Kathir ya ce, وقال ابن جرير: حدثنا المثنى حدثنا إسحاق حدثنا هشام أبو عبد الرحمن حدثنا بقية بن الوليد حدثنا عبد الغفار بن عبد العزيز الأنصاري عن عبد العزيز الشامي عن أبي وكانت له صحبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai Ibn Kathir ya kawo wannan hadisi wanda Ibn Jarir Tabari ya kawo ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Yace manzo Allah ya ce, man lam yahmadillah ala ma fa'ala min amalin salih wa hamada nafsahu faqad kafar wa habita amalu, wa man za'ama anna Allah ja'ala lil ibadi min al-amri shay'a faqad kafar bima anzala Allah ala anbiya'i biqawlihi ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Haka Ibn Jarir Tabari ya kawo wannan hadisi. Wa fi du'a al-ma'thur an Abi Darda an ruya marfu'an: اللهم لك الحمد كله ولك الحمد، اللهم لك الملك كله ولك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله، أسألك من الخير كله وأعوذ بك من الشر كله. Wa'annan hadithai darasin mu mai zuwa za mu ji matsayinsu da hukuncin malamai a kansu insha Allah. Da fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.